Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, rundunar 'yan sandan jihar Kano sun yi aiki cikin gaggawa, tuni har sun cafke waɗanda ake zargi da kisan wannan baiwar Allah da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci a jiya. Tuni dai jama'a har suka fara tafa wa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bisa wannan aiki da gamawa cikin ƙasa da awanni 24. Tuni har an cafko waɗanda ake zargi. Ga bayanan mutum uku da aka riga aka cafke waɗanda suke da hannu dumu-dumu kan wannan aika-aika, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Abdullahi Kiyawa, ya fitar da wannan sanarwa kuma ya wallafa a shafukan sada zumunta. Sanarwar ta ce, Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, bisa umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda IGP Kayode Egbetokun, ta yi amfani da bayanan sirri ta kuma kamo manya-manyan mutane guda uku waɗanda ake zargi su ne suka shirya tare da yin kisan gilla ma wata mata tare da 'ya'yanta guda shida a unguwar Ɗorayi Ciranci a Kano, wanda hakan ya faru a ranar 17 ga watan Janairun shekara ta 2026, wato wannan Asabar da ta gabata kenan. A ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, tuni aka tada wata tawagar ƙwararru na jami'an 'yan sanda inda ta samu nasarar kama waɗannan waɗanda ake zargi. Waɗanda aka kama kuwa sun haɗa da Umar Auwalu, wanda yake ɗan shekara 23 daga unguwar Sabuwar Gandu a Kano. Sai kuma Isyaku Yakubu, wanda aka fi saninsa da Chebe, mai shekaru 40, shi kuma daga unguwar Sagagi. Sai kuma cikamakon na ukunsu mai suna Yakubu Abdulaziz, mai shekaru 21, wanda aka fi saninsa da Wawo, daga Sabon Gida Sharaɗa. Sanarwar ta ce an kama su ne gaba ɗayansu a wani samame na musamman da rundunar 'yan sandan ta ƙaddamar daga misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4, daga misalin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 4 na asubahi, gaba ɗayansu suka shigo hannunta. Kuma wani babban abin takaici ma, wannan na farko mai suna Umar Auwalu, ɗan shekaru 23 nan, shine jagoran wannan aika-aika, shine shugabanci sauran mutum biyu. Kuma ƙarin abin takaici, Auwalin ɗan uwa ne ga wannan uwar gidan. Kuma dama idan ba ku manta ba, ai ko makwabta ma sun riƙa ji matar tana ihu tana cewa, "Umar, har da kai za a kashe ni?" Sanarwar ta ƙara da cewa tuni dai Umar ya amsa laifinsa, kuma ya ce wannan ƙungiyar tasu ita ce ta ƙaddamar da wasu kashe-kashen gilla da kuma hare-hare da aka yi a baya-bayan nan, ciki har da kashewa da kuma ƙona wata uwar gida a unguwar Tudun Yola da ke Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa abubuwan da aka ƙwato daga wajen waɗannan mutum uku 'yan ta'adda sun haɗa da tufafi, wato wasu riguna wanda suke da jini a jikinsu guda huɗu, sai kuma wayoyin hannu guda biyu na marigayiya, adda, gora da kuma wasu kuɗaɗe waɗanda suka sace a gidan lokacin da suka je yin wannan aika-aika, tare da kuma wasu makamai masu haɗari. Da ƙarshe sanarwar ta yaba wa jami'anta zakakurai da suka gudanar da wannan aiki babu dare babu rana, kuma cikin gaggawa aka kama waɗanda ake zargi, tare da kuma yaba ma sauran al'umman gari bisa addu'o'i da kuma ƙwarin gwiwa da suke ba wa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano.
An kama mutum uku daga cikin waɗanda suka yi wannan aika-aikan, amma ni ban nan yi farin cikin kama su ba. Kun san dalili? Inda yau a gaban mutane za a ɗirke mutanen nan a kashe su, wallahi da na yi murna, na ji daɗi, hankali na kwanta. Amma daga kotu zuwa prison zuwa kotu, a nan magana za ta ƙare. Mutum nawa aka kama waɗanda ba suna an san sun yi kisa ba kashe su ba? Yanzu wanda ya kashe wannan Hanifan yana ina? Yana nan yana raye. Wannan kawai daga kotu a je prison a kai su a wannan, su kuma waɗancan ya riga ya kashe su, ba za kuma su dawo ba. To jama'a, duk wanda wannan abin ya sa shi bakin ciki, duk wanda wannan abin ya sa shi ya ji haushi, wanda wannan abin ya sa shi ya ji ba daɗi, dan Allah ku ɗaga hannu za mu yi addu'a. Kun san dai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ku ɗaga hannu mu yi addu'a. Waɗannan mutane dai, wallahi mutanen nan ba kashe su za a yi ba, su dai sun yi kisa. Addu'ar da za mu yi na farko, Allah ka ji kan wannan bayi naka, wahalan da suka sha a wajen fitar rai da azabtar da su da aka yi, Allah ka sa shi ne ƙarshen wahalar su duniya da kiyama. Allah Ubangiji, muna roƙonka da daɗaɗan sunayenka, waɗannan bayi naka, Allah ka uƙubantar da su waɗanda suka yi wannan kisan. Allah muna roƙonka, iyayen waɗannan bayi naka, Allah ka ba su juriya da haƙuri na rashin su. Waɗannan wanda suka yi wannan aika-aika, Allah ka wulaƙanta su.
Waɗanda suke da niyyan sa hannu domin a fito da su, suke da niyyan sa hannu domin su ga sun kuɓuta, suke da niyyan sa hannu domin su ga a'a sun sha, ai su ma suna da incin rayuwa, Allah ka ɗora musu musifun da ba za su iya da ita ba har duniya ta tashi. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka wulaƙanta su da su da wanda suka goya musu baya. In tura su aka yi wannan aikin, da wanda ya tura su, da wanda ya ɗau nauyin aikin, da wanda ya san za a yi bai faɗa ba, Allah Ubangiji ka ɗora musu uƙuban da baka ɗora Fir'auna da Hamana da Lamaruzu ba. Allah muna roƙonka, Allah ka ɗora musu ciwon hanta, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu ciwon saifa, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu ciwon ƙoda, ka hana su maganinta. Allah ka haɗa su da ciwon rashin fitan fitsari, ka hana su maganinta. Allah ka hana su da jinyan ciwon rashin fitan kashi, ka hana su maganinta. Allah ka ɗora musu HIV. Allah ka ɗora musu ciwon karkarwa. Allah ka ɗora musu ciwon girgiza. Allah ka ɗora musu ciwon makarkata. Allah Ubangiji ka hana su zaman lafiya. Allah ka ɗora musu ciwon hawan jini da ciwon siga. Allah muna roƙonka ya Ubangiji, Allah ka ɗora musu cuta wadda ba mutuwa ba kuma ba bacci ba. Allah ka wulaƙanta su. Ni wannan mutanen, inda ni ne nake hukunci ko ɗora rashin lafiya, wallahi summa tallahi ban san wani kalan cuta zan ɗora musu ba. Amma Allah muna roƙonka, duk wanda ya ɗauri gindi akan wannan abin, akan abar mutanen nan, Allah Ubangiji ka ɗora musu wannan cututtukan. Da na tashi, abin da na tsaya na duba, sai na yi misali a kaina, ka yi misali a kanka. A ce kai ne kake da 'ya'yan nan da wannan matan, sai ka zo ka tadda an kashe su. Da Allah wani irin hukunci za ka ɗauka? In abu ya faru, ka yi misali da kanka ka gani tukunna, ba wai a'a ka yi misali da waje aka yi ma wani aka yi ma ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah tsine muku albarka waɗanda kai wannan abu.
A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah da Annabi, yan uwa. Wannan musiba ta faru a cikin garin Kano, anguwar Ɗorayi. Mata ce fa da 'ya'yanta a cikin gidanka. Yanzu har mun kai ƙarnin da a Najeriya za a shigo gidanka an rasa ta gane ta ina suka biyo, ta katanga, fasa gini suka yi, ta ina suka biyo, ta ƙasa suka biyo, ta sama suka biyo. Allah kaɗai ya sani. Sun kashe mata da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare rayukanmu ya Allah, ba dan mu ba dan ayyukanmu ba ya Allah. Matar da aka kashe yau a cikin garin Kano, a Ɗorayi, unguwar Ɗorayi, har gida.